عينه. محمد لم يعرفه غير إلهه، يليق جميع الكون عن أمر كونه. تعرف فيه الحق وهو منكر، مطلسم سر لا يريم بقدسه. محمد شمس الحق فضلا وشهرة، فهو العلم المعروف عين تنزه. جمادات هذا الكون تدري محمدا، كذا العجم والأعجام من بعد قربه. تنكر معروفا لدى كل عاقل، فما عرف المختار إلا بنفسه. فمنا أتانا مرسلا وهو رحمة من الله مولى الخلق عظيم بخلقه.
الله رب العرش وهو مبرز وقربه قربا يهال لجنسه.
Shugabanni masu girma, shekhanai da muƙaddamai, khalifofi da limamai, malamai da ɗaliban makaranta, dattijai da samari, maza da mata, mutanen wannan gari mai albarka, garin Bode Sado, a ƙarƙashin jagorancin shugaban khadiman Shehu, wali masanin Allah, wanda ya ƙarar da rayuwarsa a cikin hidima don Allah da manzon Allah da Shehu da Shehu, maulanmu Sheikh Muhammadu Bello. Allah ya tsawaita rayuwarsa, ya ba shi lafiya, ya nuna mana da rayuwarsa da rayuwarmu addu'ar da maulanmu Shehu Tijjani Khalifa ya masa da lamana ta tabbata gare shi, da shi da 'ya'yansa da almajiransa baki ɗaya. ‘Yan uwa baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imominsa wanda ba sa kirguwa, ba sa lissafuwa, kamar yadda Qur'ani yake faɗa: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku ta ƙirga ni'imomin Allah ɗaya ɗaya banban, ba za ku iya lissafe su ba. Ni'imar samuwa, zaman mu mutane, ni'imar imani, ni'imar zamowar mu al'umma fiyayyen fiyayyu, annabin annabawa, sayyidul awwalin wal akhirin, sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ni'imar zamowar mu ɗan ɗariƙar Tijaniya, ɗariƙar wacce take wanda duk an ta ya rayu kanta bai mutuwa sai ya zama waliyi daga waliyan Allah, bai mutuwa sai ya ga tanadin da Allah ya mai a aljanna, bai mutuwa sai ga annabi a gabansa yana kallonsa. In ya shiga kabari, duk tambayar da za a annabi ya amsa madadinsa. Ranar tashin kiyama, ranar firgita, yana cikin amintattu, sannan ya shiga aljanna da shi da uwa ta da uba ne da biya ne da mata ne da sarakunai ne, su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu dhul fadlil azim. Sannan babban ni'ima mafi girman su, haɗuwanmu da jonuwanmu da wanda haɗuwarka da shi haɗuwa da duka ne, saninka da shi sanin duka ne, son ka da shi son duka ne, shine maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa: halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdiha. Wanda yake cewa: wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, id annani khalifatu Tijani mawhabatun min sayyidil adnani, man shakka fi dha fa ara wa asma'u min haythu lam yara al-fata wa yasma'u. Muna gode ma Allah akan wannan manya-manyan ni'imomi da Allah ya keɓance mu da su, sannan kuma ya sanya mu cikin zaɓaɓɓun bayansa waɗanda ya gadan ma da Alƙur'ani. Tun أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Mun ba da wannan Qur'ani, mun ba da wannan littafi mai girma ga waɗanda muka yadda da su, muka zaɓe su. Shi na sa Maulanmu Sheikh Ibrahim yake cewa: فلتجعلن حفظ كتابك الكريم كرامتي إلى لقائك العظيم. Allah, roƙon da nake yi ma, kakan keɓance waliyai da wasu karamomi. Wani duk inda ya kasan zuwa sai ya ga gashi wurin. Wani in gulbi ya gitta yana ta ya sai ya taka saman ruwan. Wani sashi sama zai, kowa da irin tashi karama. To ni karamar da nake so ka keɓance ni da ita, hadda Alƙur'ani a zamanina. Alhamdulillah, wannan ya tabbata a zamanin Shehu. Yau Shehu daga haihuwa ta zuwa yau muna da shekara 121. Shekaru 121 ko shekara 70 ko 80 baya, in kana neman mahaddaci sai ka yi kamar kana yi kamin ka samu wanda ya haddace Alƙur'ani. In ma ka gan shi, za ka gan shi tsoho ne gab da ramin kabari, ya tsufa, rayuwa ta ƙare. Amma albarka zuwan Shehu, yau ga yanan duk garin musulmi da za ka shiga za ka iske akwai mahaddacin Alƙur'ani. Abin farin ciki, abin jin daɗi, za ka iske makarantar Alƙur'anin nan mafi yawansu, mu'uzaminsu almajiran Shehu Ibrahim ne. In ba ku albishir, wa mal'unun ma fiha siwa zikrillahi wa ma wala. Duniya da duk abin da cikinta Allah ya tsine mata, sai zikirin Allah da abin da zai karfafe ka akan zikirin Allah. Saboda haka da malamin makaranta, kamin in ci gaba ina godiya ga shi Malam Ɗaha, irin tsayawar da ya yi, bai ba mu kunya ba, ya wanke mu tatas. Mun kawo shi, mun zata mai alkhairi, mun kwaɗaitar da shi a wajen zuciyar shehi, shehi kuma ya so shi, ya mutunta shi, ya girmama shi, ya mai da shi kamar ɗan cikinsa. To gashi ya tsaya ya yi abin da ya kamata ya yi, wanda mu da ku da shehi tun muna alfahari, muna farin ciki da wannan abu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka dukkan wannan 'yan kwamiti da na faɗa, ina kira gare su baki ɗaya da shi malamin kansa, ku sa ikhlasi da haƙuri. Ana buƙatar abu biyu ga duk wanda zai zama jagora. Na farko, haƙuri. Na biyu, yi don Allah. Duk abin da za ku yi, ku yi don Allah, ba don neman sakamakon wani ba. Duk wanda ya abu ba don Allah ba, ya yi hasara, hasirar duniya wal akhirah. Abinda duk za ka yi, kai don Allah, saboda Allah, don neman yarda Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Duk abin da za ku yi, ku yi don Allah. Kar ku damu da tsangwama da sukan mai suka da zagin mai zagi da kushen masu kushe. Ku yi ta yi don Allah. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi ta aiki, Allah na ganin abin da kuke yi, manzon Allah ma yana gani, wal mu'minun, bayan Allah managarta suna ji, suna ganin abin da kuke yi. Saboda haka muna kira da babban murya ga wannan babban kwamiti da muka naɗa yanzu, gaban Allah da manzon Allah, kuma gaban Shehu Bello, gaban jama'a masoya Allah da manzon Allah, su zama sun karɓi wannan jagoranci. Duk wasu tsare-tsare wanda zai kawo ci gaba a wannan makaranta, a ci gaba. Sannan ya kamata, bal ya wajaba, ya zama muna da sashen hadda a wannan makaranta. A ce in za mu zo walima, za mu zo walima an samu mahaddata Alkur'ani cikin 'ya'yanmu maza da mata. Wannan ya zama yana cikin hadaf ɗinku, ku 'yan wannan kwamiti, da shi malami Malam Ɗaha dama yana cikin kwamitin naku shi ma, ya zama a san tsarin da za a fito da shi yadda za a samar da mahaddata. Wannan kenan. Abu na ƙarshe, 'yan uwa, kamar yadda na faɗa, Shehu Bello ba abin da zai fiɗa a wajen Allah bai yi mai ba, saboda ya yi abin da duk ya kamata a yi. Shi ko Allah ya ce: "Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina." Allah bai da dole, amma shi ya dolanta ma kansa, ya ce ya zama dole gare ya taimaki mu'minai.
In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kamar yadda na faɗa, shekaru 7 kenan baya ne ko 8 zuwan Shehu Tijjani a wannan wuri. Ba mu gushe ba har yau har gobe. Ali Shehu Bello, in haɗuwa muka yi, in labari muka yi, in magana muka yi ta waya, sai ya kawo labarin Khalifatul Am. Abin mamaki, yau mun yi hira Halifa, doguwar hira da Shehu Bello, har ya ce shi yana son yau a wurin taron nan yana roƙona in na ga ya dace. Ni ce ai ya wajaba, ba maganar dacewa ba ce. Yana roƙon zai assasa maulidin Khalifa Shehu Tijjani a gida ne, zai assasa maulidin Khalifa Shehu Tijjani. Kuma na goyi baya 100%. Ashukuru qaidun ni'ima, godiya ita ce da baibiyan ni'ima. Maulan Musho Balarabe ce ka duba inda ni'ima ta hito ma ka girmama wannan wuri. Duk wannan abin mun same shi albarka wa albarka Shehu. Wane ne babban wasiɗar Khalifa Shehu Tijjani? Yau ga alkhairi bayyani zahiran wa baɗina. Saboda haka mu tun da Allah ya haɗa mu da Shehu Tijjani, shekhananmu Allah ya saka musu da alkhairi, su suka haɗa mu da Shehu Tijjani. Muna riƙe da shehananmu, ba mu gushewa, muna hidima gare su dare da rana. Kuma duk abin da ya kamata mu yi muna ƙoƙarin yi don ɗauke nauyi. To haka kuma muka riƙe wanda suka ce mu riƙe, shine Shehu Tijjani. Muna hidima gwargwadon halin. A nan ina son in gaya ma Shehu Bello, ba don in faɗa duniya ta ji ba, don dai in faɗa mai biya ya himma, hasidi ya jiya. Tun rabta Allah ya karɓi Khalifa Shehu Tijjani ya rasu.
Nasu maza da mata, albarkan manzon Allah da Shehu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗauke mana fitintinu a ƙasar nan tamu baki ɗaya. Allah ya wanzan mana da zaman lafiya, ya ɗauke mana tsadar rayuwa. Allah ya arzurta mu son junan mu fillahi lillahi, albarkan manzon Allah da Shehu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالذات وبالصفات كلنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان والتهدنا لعمل الإحسان، وانظر إلينا وانصرنا الدين، أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عني كل من أحسن إلي من رب الجزاء الحسنة بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد هبي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما، وفاض بالخير لنا وعمما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا بحق فاتحة مع صلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وصل اللهم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا منجي يا الله، يا علي يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Alhamdulillah.